Ma'aikatar lafiya ta Lebanon ta ce mutane biyar sun rasu a har-haren Isra'ila, inda za ku ji Prime Minister Henry Victor Obama ya ce akwai yiwuwar Ukraine za ta rabu gida uku. An ga gawa a harabar Majalisar Dokokin Najeriya a cikin mota. Dakarun Najeriya sun yi hallaka kwamandan 'yan bindiga Kacalla Bala a jihar Kogi. A hukumance, tawagar ƙasar Tunisia zama ƙasar Afirka ta biyu da ta samu tikitin gasar Kofin Duniya. Jama'a, barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa a wannan lokaci mai albarka. Sunana Mudassir Sani da zan karanto muku cikakkun labaran. Za ku iya bibiyar labaranmu ta shafukanmu na Facebook, YouTube ko kuma TikTok ko shafinmu na X. Ko kusa www.nurulhaqnews.com. Kanin labaran kuka saurara, yanzu kuma za mu tsunduma cikin labaran. Ma'aikatar lafiya ta ƙasar Lebanon ta tabbatar da mutuwar akalla mutane biyar tare da raunata wasu biyar sakamakon har-haren da sojojin Isra'ila suka kai a yankin Bakible da ke gabashin ƙasar. Da fara ji, sojojin mamaya na Isra'ila ta ce ta kai farmaki ne kan makaman ƙungiyar Hezbollah, sai dai bata bayar da hujjoji ba. Rahotanni sun nuna cewar Isra'ila na ci gaba da kai har-hare kan abin da ta kira kadarori na mayaƙan Hezbollah, duk da cewa an rantaba hannu kan yarjejeniyar dakatar da fada tun a watan Nuwamba. Sojojin Bataliya ta 12 da ke Lakwaja sun kashe wani fitaccen shugaban 'yan bindiga Kacalla Bala tare da wasu mutane biyar a jihar Kogi. Kakakin bataliyar, Laftanar Hassan Abdullahi ne ya bayyana haka a cikin wata sanarwa da ya fitar a yau Litinin a Lakwaja, babban birnin jihar. Ya ce aikin da ake gudanarwa mai suna Igwe Etiti na biyu, wanda aka gudanar daga 1 ga watan Satumba zuwa 5 ga watan Satumba shekara ta 2025 a jihar Kogi, ya samar da gagarumin nasara, ciki har da kashe 'yan bindiga da kuma ceto mutane da aka sace a sassa daban-daban na al'umma da abin ya shafa. Kakakin bataliyar ya kuma bayyana cewa dakarun sun kwato kayayyaki da suka hada da bindigogi biyar ƙirar gida, babur guda ɗaya, wayoyin salula guda biyu da gidan harsashai na bindiga ƙirar AK-47 guda ɗaya mai ɗauke da harsashai 20. Bangaren Abuja kuwa, za ku ji cewa a Majalisar Dokokin ƙasar an samu gawar wani bawan Allah, inda al'ummar suka shiga firgici a lokacin da aka gano gawar wani mutum mai shekaru 55 a cikin wata mota da aka faka a harabar Majalisar Dokoki da ke Abuja. Ana zargin mamacin mai suna Gaddafi Iwar, kuma ɗan ƙabilar Tibi, a wani waje a ginin da ke wani sashe a majalisar. A safiyar yau Lahadi aka ga gawar tasa a wata motar ƙirar Peugeot 406 mai ɗauke da lambar rijista kamar haka: BWR/577BF, da misalin ƙarfe 9. Haka kuma an gano cewar an jima da ajiye motar a wajen kafin a gano lamarin. Tuni dai aka garzaya da gawar zuwa asibiti da ke farfajiyar majalisar, inda daga bisani aka kai ta zuwa babban asibitin Asokoro, amma an ƙi karɓar gawar saboda ruɓewa da ta fara. Kamar yadda majiyoyi suka shaidawa Zagazola Makama, wato ƙwararren mai sharhi akan harkokin tsaro, ya ce 'yan ƙabilarsa ne suka karɓi gawar domin zuwa a yi mata sutura a binne ta. Al'amarin da ya haifar da cece-kuce game da makomar tsaro a yankin, duba da yadda aka iya ratsa majalisar, duba da yadda ake bincike mutane da ababen hawa gabanin su shiga cikin yankin majalisar. To mai sauraro, Allah ya kyauta. Bari mu leƙa sashen wasan, inda za mu ji tawagar ƙasar Tunisia ta zama ƙasar Afirka ta biyu da ta samu tikitin buga gasar cin kofin duniya ta shekara ta 2026. Ita kuwa Algeria za ta iya samun tikitin World Cup na shekara ta 2026 a daren yau Litinin. Haka zalika, ƙasar Masar ana sa ran za ta iya samun tikitin a ranar Talata. Ƙasar Afirka ta Kudu kuwa ana sa ran za ta iya samun ita ma a gobe Talata. Tauraron ɗan wasan Manchester City ɗan asalin Norway Erling Haaland ya wallafa hotonsa a shafinsa na Snapchat, inda ya nuna rauni a labbansa. Haaland ya rubuta cewa, "Yanzu ƙofar bas ta buge ni." Wata jarida a Norway ta wallafa cewa motar ɗaukan jakunkunan 'yan tawagar Norway ce ta buge ɗan wasan mai shekaru 24 yayin da ake fita daga bas ɗin tawagar ƙasarsa da ke buga wasanni neman buga gasar kofin duniya. To mai sauraro, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labaran namu na wani lokaci, sai kuma gobe da misalin 11:30 za ka ji mu ɗauke da wani sabbin labaran. Godiya ta musamman ga editanmu na wannan rana Ibrahim Hamisu da ya tattara mana, gami da tallafin Sa'idu Siraja Ajingi, Nuruddin Rabi'u Musa Kwankwaso da ya sada ni da ko. Ni Mudassir Sani nake cewa mu tara gobe.